Sansanin matasa, shirin da ke gayyato matasa masu kasuwanci da siyasa, hadama masoya.
Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ƙayataccen shirin mu mai suna Sansanin Matasa. Har kullum shirin Sansanin Matasa shiri ne wanda yake gayyato muku matasa domin tattaunawa da su game da kasuwanci, salo, al'adu, kai har ma da yanda suke taka rawa a siyasance. Wanda ni Amina Bello Abbas nake gabatar muku a koda yaushe. Masu kallon mu, a yau muna tafe da wata 'yar kasuwa wadda ta kasance matashiya, sai ku gyara zama ku biyo mu domin jin yadda tattaunawar tamu za ta kasance. Barkanki da shigowa cikin shirin Sansanin Matasa.
Barka dai, Amina.
Da farko za masu kallon su ji ɗan taƙaitaccen tarihin rayuwarki da kuma sunanki.
Sansanin matasa.
Assalamu alaikum. Sunana Hauwa Hassan Aminu. An haife ni a unguwar Fagge. Na yi firamare, na yi secondary school duka a cikin unguwar Fagge. So ni daman tun da na tashi Allah ya sa mun irin son kasuwanci. So na yi aure, after na fito kuma na ci gaba da karatu inda na kai matakin NCE. So daga nan kuma na tsunduma kawai na faɗa kasuwanci.
To wani irin kasuwanci kika tsunduma kika fara?
Eh, ina saida irin kayayyakin mu dai haka na mata da na maza. Ina saida shadda, atamfa, lace haka dai da sauransu.
Okay, eh.
Ba abin da bana siyarwa gaskiya.
Ke kamar dai ready made kaya kike siyarwa, ba ke kike ɗinkawa ba?
Eh, ba ni nake ɗinkawa ba gaskiya.
To ya aka yi kika fara wannan kasuwancin, ko in ce ya aka yi kika yi maintaining wannan kasuwancin naki har kika kai yanzu?
Eh, so na fara wannan kasuwancin, bana mantawa, a 2014 na fara kasuwanci. A lokacin na fara zuwa Lagos. Na fara saro irin laces haka da takalma haka da dai sauran abubuwa. So daga baya haka kuma tafiya dai tayi tafiya har Togo, har Kwatano, har Ghana.
So da farko online kika fara yin kasuwancin kenan, ko kuma dai kina da shop ne haka?
Wannan kasuwanci ya kai. A lokacin online gaskiya bai yawaita ba.
Okay, online bai yawaita ba.
Bai yawaita kamar yanzu ba.
Yanzu ba, eh.
Na fara ne irin haka ina ba masu salary, irin bankers, gidajen rediyo haka dai. Ina ba su bashi.
Kina ba su ƙarshen wata sai su biya ki.
Yawwa, duk month suna bani kuɗi na ƙarshe.
To yanzu kamar lokacin da kika fara zuwa, ba ki fuskanci wani ƙalubale na daga gida a ce ta ya za a yi kamar ke haka ki tafi Lagos ki saro kaya ko wani abu ba?
Na fuskanci wannan ƙalubalen. Amma kuma da muka zauna da magabata na sun fahimce ni tunda sun ga ina son yin abun ne. Sai ma suka ƙara bani ƙwarin gwiwa.
To da farko dai ya kamata a ce ma na fara tambayar ki yanda aka yi kika haɗa jarin da har kika iya yin kasuwanci. Kin san ana ba a fara kasuwanci haka kawai. Dole sai kana da wani abu a hannunka sannan zaka tsunduma cikin kasuwancin.
Gaskiya. Eh, gaskiya bana mantawa lokacin akwai wani ɗan kunne na da mama na ita ta siya min shi. To shi na siyar, bana mantawa, da jarin 100,000 na tafi Lagos.
Kika fara. Tashin farko Lagos kawai kika fara tafiya ki saro kaya?
Lagos kawai na fara zuwa lokacin.
So baki ya yanayin yanda kika ji lokacin da kika je Lagos a matsayin ki na mace, baki taɓa zuwa ba kuma baki da wani experience akan abun?
A'a, ina lokacin muna zuwa Lagos saboda akwai yayar mamata a can take aure.
Okay. Eh.
So lokacin da muke zuwa mamanmu tana saro lesunan tana siyarwa. So ni ma sai abin ya bani sha'awar.
Okay. Okay, kamar kin riga kin tashi kin samu ana kasuwanci a gidanku ne.
Ehen, dama haka yake gaskiya.
Okay.
Gidanmu mun tashi mun ga mamanmu tana sana'a, ba haka take a zaune ba.
Eh. Okay.
So wannan zuwan da nake ina ganin tana yi, ni ma sai na ji abin ya shiga raina, ina da sha'awar in yi.
Okay.
So a lokacin ita ta bani ƙwarin gwiwa gaskiya, ita ta bani jarin da naira 100,000, bana manta na fara zuwa Lagos. Na je na fara siyo laces, na zo haka na raba bashi, zuwa ƙarshen wata Allah ya dafa min kuma duk na samu aka biya ni.
Okay.
So daga haka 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 sai wata sister na ta bani shawarar me zai sa ba zan fara shiga Kwatano ina saro atamfofi ba haka da shaddodi da dai sauran abubuwa.
Eh.
Sai kuma na ga hakan, eh, shawarar nata ya mun kyau. To shi ma Kwatano bana mantawa gaskiya da naira 200,000 na fara shiga Kwatano. Na saro atamfofi lokacin Cigambi ma bata cika gari ba. Na zo na fara saida su a haka a haka a haka haka. Har Allah ya dafa min dai. Na kai matakin da nake.
To idan kasuwancin naki dai kawai kin tsaya a ɓangare ɗaya ne ko kuma dai kina ƙara bunƙasa? Kin san ana cewa Hausawa suna cewa sana'a goma maganin mai menene? Mai gasa.
Me gasa.
Iya kawai kasuwancin atamfofi, laces kawai kike yi, ko kuma bayan nan kina wani expanding wani abu?
Gaskiya ba su kaɗai nake yi ba.
Okay.
Ni zan iya cewa komai da ruwan ka ce.
Okay.
Komai ina siyarwa. Ba abin da bana siyarwa. Kin ga yanzu misali Abin da ya kama na ci ma ina saida shi. Irin su gullisuwa, alawan madara, haka dai. Har yaji ma duka duk ina yi.
Kina yi.
To kin ga ba sana'a ɗaya nake ba gaskiya. Ko ina ina bugawa.
To yanzu kamar wani irin ci gaba kika samu tun bayan da kika fara wannan kasuwancin naki zuwa yanzu? Tunda a da lokacin kika fara kasuwanci kin ce min babu online, ba a saida kaya online, yanzu kuma kin ga ana saida kaya sosai online.
Gaskiya to alhamdulillahi. Lokacin da na zo ina yi ina yi a haka a haka a haka har zuwan WhatsApp ya zo. Har ake iya posting, ake gani, mutum ya zaɓa ya ce ga abin da yake so. A haka a haka a haka yanzu ma in taƙaice miki labari, har shago gare ni.
Har shago kike da shi?
Alhamdulillah.
To yanzu iya jihohi nawa kike iya turawa kaya? Kina da kwastomomi a wasu jihohin bayan Kano da kike?
Ina da su sosai.
Kina da su sosai, kina tura musu da kaya. Akwai waɗanda sun san ki, wasu ma basu san ki ba irin
Sosai. Gaskiya akwai da yawa ma.
waɗanda kike turawa.
Ƙwarai da gaske.
To ya yanayin kasuwanci yake kasancewa a haka?
Eh to, a wannan akwai wahala. Saboda wahalan da muke samu a wannan yanayin, yanayi ne irin na masu deliveries. Saboda kafin a samu a kai kayan ko a karɓa, akan ɗan samu matsaltsalu da dama wanda zaki ga har ya haifar da tashin hankali. So idan baka da haƙuri na kasuwanci, ba za ka iya ci gaba da mu'amala da mutane ba, za ka iya haƙura. Saboda muna samun delay na kafin a kai kaya. Irin wani bin ana samun misali kaman daga tasha. Zaki ba mu direba kayan ki komai da komai. So amma shi maybe zai samu matsala, ba zai iya kiran ki ya gaya miki ba. Shi kuma wancan mai kaya kin riga kin gaya masa already ga kayan sa nan ya zo. Yana nan jiran ki yake, jiran ki yake, kuma abun bai ƙaraso ba. So wani zaki ga faɗa, wani zagi, irin dai ba abin da ba za ka gani ba.
To kin san yawanci ma customers suna irin fuskantar ƙalubale daga wajen ku masu wanda suke siyan kaya, su ce kamar sun siya kaya, sai da aka kawo musu sai suka ga kalar kayan ba haka yake ba, sun gani online, ko kuma an kawo musu ba abin da ba shi kenan ba, ire-iren irin wannan. Kina fuskantar irin wannan ƙalubalen daga?
Gaskiya ina fuskanta, saboda sau da dama mutum shi zai zaɓi abin da yake so. Kuma dama ai hoto ba zai zama lallai da zahiri ba. Maybe zaki ganni a hoto na canja kala. Kuma in na zo gaban ki zaki ga ba haka ba ne ba. So su ma kayan haka suke. Yanayin ɗauka ne na hoto na kyamara ko wani abu. To mutum idan ya zaɓa, wani bin sai ya zo ya ce ai abin da ya zaɓa ba shi ka bashi ba. Kuma bayan gashi nan shine ya ɗauki abin kuma shi yake so.
To idan kuka sami irin wannan, ya kuke da su? Canja musu kayan kuke ko kuma refunding kuɗin su kuke yi?
Haƙuri muke ba su tunda su suka zaɓa.
Haƙuri kawai za a ba
To ya za mu yi? Su suka zaɓa, kai ka ga abin ka kana so.
To zuwa yanzu dai zan iya cewa wani irin ƙalubale kika fuskanta tun daga farawar ki zuwa yanzu?
To gaskiya na fuskanci ƙalubale da dama, but dai alhamdulillah. Irin na tafiya haka da waye. Kin ga last time na je Lagos. A wannan tafiya saboda wahala da waye da waye har ciwo nai. Ina jin sai da na kwanta kusan sati ɗaya a asibiti. A haka dai har na samu Allah ya bani lafiya na dawo gida. So muna fuskantar ƙalubale iri-iri in har tafiya na irin fargaba, tashin hankali ko wani abu. Sannan kuma again ɗaya fargaban da muke samu shine na customers, kamar yadda muka yi magana da ke ɗazu a baya. Mutum zai ga abu ya ce yana so, kai kuma kana idan an kai masa kana tunanin maybe zai mishi ko ba zai mishi ba. Kana fuskantar wannan fargaba har sai mutum ya karɓa ya ce miki ya gode ko abin da kika bashi yayi ko ya waye waye. Su ne dai irin ɗan ƙalubalen da muke fuskanta.
To da kika fara, ya aka kika haɗa customers a hannunki? Kin san shi ma fa kamar wani abu ne, sai mai experience ne yake iya irin wannan. Za ki ga mutum yana kasuwanci amma ba shi da salon da zai yi ya ga ya riƙe kwastomomi ko ya nemo kwastomomi ko wani abu.
Eh to gaskiya ni na riƙe nawa da naci da haƙuri. Saboda shi kasuwanci sai ka yi haƙuri. Kasuwa kuma rainonta kake rainonta kake a haka a haka. Wani bin zaka fi wata ma kana posting ko mutum ɗaya bai taɓa ce miki nawa ba. Amma kuma hakan ba zai sa fa mu gajiya ba.
Ka fasa.
Kullum ne sai mun yi posting saboda me? Kana neman ne kai achieving, shi yasa.
To kamar zan iya cewa a wata ana iya siyan kayanki kamar nawa?
Eh to gaskiya ba zan iya irin ƙa'idewa ba in ce gashi. But dai alhamdulillah.
Yanzu zuwa tun sanda kika fara business ɗinki zuwa yanzu, akwai wani saɓani da kika taɓa samu da wani customer da kike riƙe da shi ba ki iya mantawa da shi ba?
Gaskiya babu.
Babu. To wani irin nasara kenan kika samu tun daga farawarki, ko in ce wani irin abu na bajinta kika yi wa kanki da wannan business ɗin naki a karan kanki kika yi wa kanki?
To alhamdulillah. A dalilin business ina da ina yin shi online.
Yanzu a haka a haka a haka, alhamdulillah, gashi har yanzu ya kai ni da na buɗe shago.
Shagon da kika buɗe shine kike ganin wani babban nasara daga duk abubuwan da kika fara business ɗinki har zuwa yanzu?
Sosai ma kuwa, shine babban nasara. Sannan kuma da wannan business ɗin nawa ba abin da bana iya wa kaina, ƴan uwana, har ta ma mahaifana.
To yanzu ke kamar da kika ce kina samun ƙalubale wajen tura kaya. Kin taɓa turawa da kayan wani aka zo aka ya zamana cewa shi bai je hannun shi ba, ke ma kuma bai dawo miki ba?
Eh, gaskiya na samu wannan matsalar. Dan har ta kai mu da kusan case har da ɗan sanda gaskiya. Ya siyi kaya a hannuna lokacin da azumi ne. To na tura mishi kaya, ni da na zo tura mishi kaya, saboda ya azazzale ni, sai na je bakin tasha Rijiyar Zaki. So ina zuwa motan zai tashi kenan. Sai na bashi kaya. To mistake ɗin da na yi da ban karɓa lambar direba ba. So kawai sai ya ce in bashi lambar wanda kayan, kuma dama already na riga na rubuta namba. So sai ya tafi, ashe bayan ya tafi ya samu matsala ne da motan shi. Ni ba wayan da zan kira shi. Na je tasha kuma an ce su sun ce ba a wurin su na zo ba, tunda a gidan mai na gan shi na bashi kaya. So don haka su ba su san direban da ya tashi ba, direbobin suna da yawa.
Suna da yawa.
So haka dai muna ta case, shi yana kira na yana na cinye mai kuɗi, zagi, waye, abubuwa dai. Cikin ikon Allah ina ta roƙon Allah, Allah ya taimake ni. To rana ta biyu ya kira ni yake cewa kowane lokaci zan iya amsa kiran 'yan sanda. Na ce masa okay, to ba damuwa, ai na san ina da gaskiya. So ana haka ana haka, rana ta uku sai Allah ya cece ni, sai ya kira ni sai ya ce min yanzu direba ya kira shi ya ce nan da minti 20 zai ƙaraso cikin garin Sokoto. So in ya karɓa kayansa ya ga daidai ne shi kenan, in bai karɓa ba kuma to abin da dai ya gaya min yana nan. Na ce mishi ba ni da damuwa. To cikin hukuncin Ubangiji kuma Allah ya sa ya karɓi kayan nashi, ban samu wannan tashin hankalin.
To kamar tsakanin, tunda kin ce maza da mata but kowa yana siyan kaya a wajen ki. A tsakanin maza da matan nan wanne ne kika fi fuskantar matsala a wajen su idan suka siya kaya a wajen ki?
To yi haƙuri, ƴan uwana mata ne.
To.
Su ne matsala saboda su ne aka fi samun damuwa da su gaskiya, amma Eh to, na yanayi, kin ga wani bin ka sa price ɗinka abu gashi dole kuma kasuwanci ai da riba ake yin sa.
Damuwa kamar ta me?
So wani sai ya ga ai wannan kayan da ta ɗora yayi tsada. Nawa zaki rage? Wani bin ma ribar da zaka bi, astagfirullah, bata kai ta kawo ba. So amma su ringa nawa ne ragin, meye ne zaki siyar, baka siyar ba ya zama tashin hankali. Kai in ka rage kuma ka faɗi. Gaskiya su ne irin matsaltsalun da nake ɗan fuskanta da mata gaskiya.
A taƙaice dai su maza kina gaya musu price kawai shi kenan, su kuma son arha.
Son arha. Gaskiya. Yawwa, mata kuma son arha, ku yi haƙuri.
To yanzu wace iriyar shawara zaki ba wa irin matasa da ba sa irin jurewa sana'a har a kai ga gaci?
Eh to, gaskiya shawarar da zan ba ƴan uwana matasa, gaskiya a rayuwa babu abin da yafi kasuwanci. Duk yanda kika kai, duk yanda kike, ba abin da yafi kasuwanci daɗi. To ina mai baku shawara ku tashi ku nemi na kanku. A rayuwar nan ba za ka jira ka ce komai sai an maka ba. To ya kamata ku tashi ku nemi na kanku. Kuma shi kasuwanci gaskiya sai ka yi haƙuri. Yana buƙatar juriya da haƙuri sosai gaskiya, don saboda yana da ƙalubale na yanda ba kwa tunani. Yawwa, shine shawarar da zan ba su a taƙaice.
To masu kallon mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu ne. Kun ji yadda muka tattauna da Hauwa wadda ta kasance 'yar kasuwa, kuma kun ji nasarori, ƙalubale da take fuskanta kafin ta haɗa wannan kasuwanci nata. Sai ku ci gaba da tarawa da mu daga nan Kakaki 24 domin jin yadda shirin namu zai ci gaba da kasancewa.
Sansani, sansanin matasa, shirin da ke gayyato matasa masu kasuwanci da siyasa, hadama masoya